Takaddamar gwamnatin Nijar da kamfanin CNPC game da batun wannan bututu mai hita daga Bloc d'Agadem zuwa Benin. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi dai wannan yarjejeniyar ta harkar bututun mai le 15 septembre 2019, a lokacin nan shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, Premier Ministre Brigi Rafini, Ministre in Pétrole Foumakoye Gado. La hawla wala quwwata illa billah. Me yasa duk lokacin da an kai babban wani abu, babbar kasassaɓa, idan aka binciko waɗannan mutanen zaka iske su, su ne dai da hannuwa a cikin irin waɗannan abubuwa? A ƙarƙashin su akai zancen waɗannan abubuwa tsakanin le ministre du pétrole Foumakoye Gado da président in conseil d'administration na CNODC Wanzon Chie. Abin da ya sa na zaɓi yin magana akan wannan abubuwan shine, lalle kasassaɓa, an yi kasassaɓa da aka rattaba hannu a cikin wannan abun, lura da cewa ga yadda ya kamata a yi dakon mai. Standard in duniya yana tahiya ne tsakanin dola 3 zuwa 7 a duk waɗanda ya zamanto pipeline ɗinsu yana da nisan kilomita 1980 da wani abu. To amma mu da sanin su waɗannan mutanen a ƙarƙashin su aka yi wannan abubuwan. Shi yasa a duk lokacin da kuka ji muna magana a kawunansu, ku yi haƙuri ku liƙe kunnuwanku idan ba za ku iya saurarawa ba. Babu wani ƙage da aka yi musu, abubuwan da suka aikata ne, su ne mutanen da suka halakar da wannan ƙasan. Duk wani maguɗi da cin amana da cuwa-cuwa, sunayensu za ka ji suna tahowa. Ba wanda ya isa kuma ya wanke su game da waɗannan abubuwan da an kai in ba kotu ba ta hidda ma ƙasa haƙƙinta. A ƙarƙashin haka, sati wancan wanda ya wuce, ministan harkokin cikin gida General Toumba ya ƙaddamar da waɗansu abubuwa game da waɗansu waɗanda suka jagoranci ƙananan hukumomi kuma suka ci kuɗaɗe. Su waɗannan mutanen 'yan ƙasa ne, ba su da bambanci da waɗanga mutane waɗanda ƙarƙashin ikonsu a lokacinsu aka yi wannan aika-aika. Shi yasa kullum muke cewa kotu ta yi ƙoƙari, duk wani wanda an san yana da kasassaɓa, bai da wata riga duk duniyar nan da za ta kare shi ga wannan abubuwan, ya huskanci hukunci kawai. Jama'a, matasa su ne arzikin da ƙasar nan tamu take da. Lalle shugabanni waɗanda Allah ya mai da al'amarin mu gare su, su ɗauki hukunci kahin matasa su fara neman ɗauka hukunci da kansu. Ina yin wannan magana lura da abubuwan da suka wakana ina a Madagascar da waccan ƙasa ta Asia a watan da ya wuce. A inda kake ga matasa sun kama ministan economy a cikin ruwa suna shansa. Zaman lahiya, yadda Malam Bahaushe yake cewa, ya hi zaman ɗan sarki, kuma an san yadda ake yi a same shi idan aka kawo adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.